Sakina, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jawo tsohuwar tabarma ya kakkaɓe ya shimfiɗa a ƙofar kicin ɗin ya kwanta. Ita kuma tana ta hidimar mai da miyar kuka kamar yadda ya yo mata cefane. Bayan ta kammala, ta fito da robar gari tana tankaɗewa. Tana faɗin, daga yau ma garin tuwonmu ya ƙare. Ya yunƙura ya tashi, ya ce ai gara da ya ƙare ma Umma. Na gaji da cin tuwon nan. Ta dube shi da kyau ta ce, yaro kenan. Har ka mance wata rana neman tuwon muke ido rufe ba ma samu? Ka daina faɗar haka, komai Allah ya baka ka yi masa godiya sai ya ƙara maka, ka ji ko? Ya ce na ji Umma, amma kin san wani abu? Sai ka faɗi. Ya ce in Allah ya sa na tara kuɗi da yawa, zan baki mamaki. Tana dariya ta ce, ai dama ka saba bani mamaki yaro na. Ya ce amma baki taɓa ganin wannan ba. Ke dai ki yi min addu'a, Allah ya sa in tara kuɗi da yawa. Ta ce to Allah ya sa ɗan Umma. Ya ce amin. Ya koma ya kwanta ya yi matashi da hannunsa. Yana ba ta labari tana shan dariya. Ta ƙara girkinta ana kiran magrib. Ta kwashe ta aje gefe, gaba ɗayansu suka yi alwala suka yi sallah. Shi ya ɗauko musu abincin suka ci tare kamar yadda suka saba. Bayan sallar isha'i ta koya masa karatun Alƙur'ani kamar yadda suka saba har ya kai amma. Mai kuɗi na son yin karatu amma ba su da kuɗi, shi yasa take koya masa da kanta kullum kafin su kwanta. Musamman ranakun da babansa bai zo ba. Shi yasa baya son zuwansa, don ya san zuwansa baya haifar da komai sai baƙin ciki a gare su. Kwana uku mama na ririta kuɗin da ke hannunta don kar ɗan jarin da take taƙama da shi ya karye. Ga shi ɗan gogon ya ƙi waiwayar su balle ya wurga masu naira naira ɗin da take samu ta yi awo a kai niƙa su samu garin tuwo. Shi kuma mai kuɗi yana can kasuwa wajen tsintar kayansa. Yana can ya tara buhu-buhu, kuma Allah da ikonsa wannan karan ya samu manyan kaya musamman ƙarafa. Aka auna kayansa sai ga shi da kuɗi ₦750. Kai farin ciki kamar ya kashe shi. Nan da nan ya faɗa kasuwa, da farko shinkafa ya siya rabin tiya. Ya wuce teburin mai nama ya sayi na 150. Ya koma ɓangaren kayan miya aka haɗa masa na ₦100. Ya ba da markaɗe aka juye masa a leda. Mai gwangwani biyu da magi mai tauraro da fari. Ya koma ya nemi waje ya nutsu. Ya ƙirga ragowar kuɗinsa ₦170. Ya naɗe abinsa ya maida aljihu, ya kwaso cefanensa ya dawo gida. Mama ta saki baki tana kallonsa da ledoji. Ina ka samo kaya haka? Ya ce dama na gaya miki zan baki mamaki. Kayan da na tara ne. Ta buɗe ledoji tana faɗin iye. Yanzu kayan nan har sun kai haka? Ya ce ₦750 fa. Kin ga har da canjin 170 na kawo miki ki ƙara jari. Ta saki baki tana kallonsa ya miƙo mata kuɗin. Ta amsa, kina ta kallo na Umma. Ko ban kyauta ba ne? Ta janyo shi jikinta da sauri ta ce a'a ɗan Umma. Gani na yi ka kwashe kuɗinka ka kashe. Baka sayo wa kanka komai ba. Ai da ka sayo ko da takalmi ne. Ka ga wancan asusun sai ka ci gaba da zuba masa abin da ya samu kawai. Ya ce babu komai Umma. Ni ma so nake mu ci daɗi yau. Rabonmu fa da shinkafa tun na sunan maman Fati. Kullum tuwo muke ci. Ai ya kamata mu canza tunda na yi dabara na samo kuɗin. Ta yi dariya tana mamaki mai kuɗi. Sannan ta numfasa, gaskiya ne. Allah ya yi maka albarka. Amma duk da haka ka ɗauki 75 ka sayo slippers. In ya so daga baya sai ka sayo ɗan 250 ɗin. Ya ce Umma ki bar maganar takalmin nan. Yanzu kawo 30 na sayo itace. Ta ce to, ta miƙa masa. To maza ka je ka dawo ka yi wanka ko? Ya ce to Umma. Ya fice tana faɗin. Haba, ni ina can ina ta tunanin ban ga ɗan Umma ba. Ashe yana can yana kashe mana gara? Allah sarki mai kuɗi na. Ta kwashe kaya ta nufi kicin ta hura wuta ta ɗaura shinkafa da sauran itacen. Yana kawo mata itacen ta haɗa wani murhun. Ta kama hidimar miya.
Shi kuma mai kuɗi ya yi wanka ya sauya kaya ya fito. Ya shimfiɗa tabarma ya zauna. Ta miƙa masa warar da ta aje masa guda biyu. Ya karɓa yana ci suna hira abinsu. Kafin kiran magariba, gida ya hautsine da ƙamshin dage-dage. Ga shinkafa a gefe. Tuni ta sauke ta, gwangwani uku ta dafa, ta wadace su sosai. Kawai tsayuwar mota suka ji ƙofar gida. Mai kuɗi ya yi wuf ya tashi zaune. Gabansa ya yanke ya faɗi. Mama da sauri ta leƙo ta ce, kamar tsayuwar motar babanka. Ya ƙara ɗaura fuska. Shi ne man. To menene na ɓata rai? Ya yi wuf ya miƙe ya ɗauki buta ya faɗa bayi. Ta bi shi da kallo tana kaɗa kai. Babu sallama ya shigo. Bakinta har kunne. Sannu da zuwa. Ya kalle ta sama da ƙasa. Hannaye cikin aljihu ya ce, tun daga zaure nake jin ƙamshi. Na maƙwabta ne? Ko a nan gidan ne? Ta matso shi sosai, ganin ba fara'a a fuskarsa ta ce, wallahi mai kuɗi ne ya sayar da kayansa ya yi mana cefane, har da nama. Shiga ciki, bari in zubo maka. Ya watso mata idanuwa, mai kuɗi? Kar ki maida ni wani sakarai mana. Kin fara iskanci kina samo kuɗi ko? Da sauri ta katse shi. Iskanci ɗan Liti? Ya daka mata tsawa. Rufe min baki ko in farfasa miki kai. Banza kawai. Ina magana kina so ki ƙaryata ni? Ya wuce kicin ɗin a fusace ya je ya duba. Banda ke 'yar rainin hankali ce, mai kuɗi ne zai samo miki kuɗin uban wannan cefanen? Ina mai kuɗin? Ta durƙusa gabansa ido tab da hawaye ta ce, na rantse da Allah ɗan Liti, ban gaya maka ƙarya ba. A nan ya yi ta tara kayansa buhu-buhu, ya fidda su yau. Ya isa haka don Allah. Ya ja tsaki ya wuce ta tsugunne. Tsakar gida ya tsaya yana ɗaga murya. Ina mai kuɗin? Cikin sanda ya fito daga bayan. Da ganinsa dama can kuka yake yi. Zo nan don uwarka. Ya matso gabansa yana ƙoƙarin tsugunnawa. Ya sa hannu ya murɗe masa kunne. Miƙe tsaye, ɗan iska. Gidan uban wa ka samu kuɗin wannan cefanen? Ya yi banza da shi. Baƙin ciki ya hana sa ba da amsa. Ka fara sata ko? To saurare ni da kyau. Duk ranar da aka kama ka ka yi sata, daga kai har uwar taka, mai goya maka baya, kar ku kuskura ku ce kun san ni. Ka ji ko? Bai tanka ba, illa hawayensa da suka ƙara tsinkewa. Ɓace min da gani, shege ɓarawo. Ya ruga bayan kicin ya tsugunna yana kuka. Mama na tsaye ta rasa na yi, ita ma hawayen take yi. Ya ja dogon tsaki ya wuce ɗaki. Dole ta biyo shi, ba don ranta ya so ba, sai don sanin ba ta da ‘yancin rarrashin ɗanta a gaban ɗan Liti. Yana zaune gefen katifa ta zauna a hankali ta ce, ka ban mamaki ɗan Liti. Da za ka mance zamanka nake yi a cikin gidan nan. Ya ɗaga mata hannu, ban son jin komai don Allah. Ta ce, to na zubo maka abincin? Ya ce, ke ma kin san ba abincinku na zo ci ba. Ta ɗan numfasa, kanta sunkuye gwanin ban tausayi. An kusa idar da sallar magariba. Ta je kicin ta ɗebo masa abincin, cikin langa da nama ya kai yanka huɗu. Ta haɗo masa da kofin ruwa ta ijiye a gabansa. Yana ci yana danƙara mata maganganu. Bai kammala ba, mai kuɗi ya shigo gidan. Waye yake mana sanda? Ya amsa da ƙyar, ni ne. To miye kake yi wa mutane sanda? Ya ce ba sanda nake yi ba, masallaci na dawo. Ya ce sannu da zuwa liman. Ya koma can jikin kicin ya yi zamansa. Ya ƙara cin abincinsa sannan ya dube ta. Ba ki buƙatar komai tunda ɗanki na kawo miki. Kafin ta ce wani abu, ya miƙe yana shirin barin ɗakin. Ta biyo shi tana haba ɗan Liti. Kwana nawa rabon da ka waiwayo mu? Kuma wannan 'yar shinkafar kwana nawa za ta yi mana? Ido cikin ido ya ce, ba fa dole na ba ne. Ni ba mijinki ba ne. Ni ba ubanki ba ne. Ko ban faɗa ba? Ta yi shiru don ba ta so ta ƙara wani abu da zai jawo mata duka. Saboda haka ta ƙyale shi. Ya sa kai ya fice bai ko kalli inda mai kuɗi yake ba. Ta jima tsaye tsakar ɗakin, sannan ta fito ta tsugunna gaban mai kuɗi. Ta dafa kansa. Ka yi haƙuri ɗan Umma. Ya ce wai Umma, me yasa kika auri wannan mutumin? Cikin faɗa take masa magana. Kar ka sake min wannan tambayar.
Idan kana so mu shirya da kai cikin gidan nan. Ya goge ƙwalla da bayan hannu, ki yi haƙuri Umma. Dole na gaya miki gaskiya. Na tsani wannan mutumin, na tsane sa. Shi ya sa da na yi sallah yanzu na roƙi Allah ya kashe ni don ba na so na girma da shi. Ta zura masa ido na tsawon lokaci. Haba ɗan Umma, kar ka ɗaga min hankali mana. Me ya yi zafi? Ya ce, Umma, duka abin da Baba yake miki ina kallo kuma ina jin zafi. Me yasa zai ce min ɓarawo bayan ni ba na sata? Umma, Umma, da Baba ya yi min baki in zama ɓarawo, gara na mutu. Allah, ta ce ba za ka mutu ba ɗan Umma, kuma da yardar Allah ba za ka zama ɓarawo ba. Kai yaro ne, shi yasa kake ganin babanka ya cika faɗa. Amma idan ka girma, za ka gane sauƙin kai gare shi. Ba ka ganin har abincin na zuba masa ya ci? To ai albarka ya sa maka. Saboda haka, ka kwantar da hankalinka, komai zai wuce da yardar Allah, ka ji ko? Bari in je in yi sallah in zo mu ci abincinmu. Ta share masa hawaye ta tashi ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ta yi sallah. Lokacin ana kiran sallar isha. Don haka ta yi su gaba ɗaya. Shi kuwa mai kuɗi yana jin kiran sallan masallaci ya tafi. Bayan ya dawo suka zauna cin abincinsu. Tana ta lallashinsa kafin ta samu hankalinsa ya kwanta. Ta ɗaura masa karatu suka kwanta. Yau kwanansu 4 cif da yin rauni a ƙafarsa. Yana tafe yana yawon neman robobi da kwalabe, amma baya jin daɗin jikinsa. Wani irin sanyi yake ji, ga zazzaɓi na neman kama shi. Haka yake ta yawo, ba shi wannan bola ba shi wancan. Har aka kira azahar, ya nufi wani masallaci don yin sallah. Ana idarwa ya fito ya ɗauki buhun kayansa ya ci gaba. La'asar ta yi, yana jin kira bai ɓata lokaci ba ya nufi masallaci. Ya ba da farali. Allah kenan, yaro ƙarami sai kaifin hankali. Shi yasa yake ba wa mutane mamaki. Har ba mai iya ɗaga kai ya yi masa gori. Yana fitowa masallaci gida ya dawo saboda zazzaɓin ƙaruwa yake yi. Mama na ta yanka wara tana sawa a cikin ruwan gishiri. Ya yi sallama ya shigo. Tana amsawa, yau da wuri haka ɗan Umma? Ya jingina buhun kayansa ya dawo kusa da ita ya zauna. Ya ce zazzaɓi nake ji Umma. Da sauri ta jawo shi jikinta ta cusa hannunta ƙasan wuyan shi. Ta ji zafi rau. Wai wai, ai kuwa jikinka ya yi zafi mai kuɗi. Me yasa tuntuni baka dawo ba? Ya ce ina tunanin ɗan abin da zan samo mana ne Umma. Kin ga ba mu da abinci. Ta rungume shi sosai ya kwanta a ƙirjinta. Ta ce Allah sarki yarona, komai ai sai da lafiya. Bari in yi sauri in je kemis in samo maka farasitamol ka sha. Kwanta nan ka jira ni. Ta miƙe ta ɗauki ₦20 ta yafa mayafi ta wuce. Kafin ta dawo, ya ƙarasa yanka mata a wayar ya zuba cikin ruwan gishiri. Ta zura masa ido. Maimakon ka kwanta mai kuɗi, ka ji zafin jikinka kuwa? Ne ya ce, na taya ki ne Umma, ko ba ki so? Ta ce ina so, Allah ya maka albarka. Ungo maganin, bari in ɗebo maka ruwa ka sha guda biyu. Ta ɗebo masa ruwa ya sha maganin, ta matsa masa ya kwanta a ɗaki. Amma da ya so ya fitar mata da kayan suya zaure ya hura mata wuta. Ai kuwa yana kwanciya bacci ya kwashe shi. Har ta gama bai farka ba. Ta zo ta taɓa jikinsa zafi rau. Hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske. Ta zura masa ido, sannan ta ƙirga kuɗin da ke gabanta. Kawai abin da ya zo ranta shine ta kai shi kemis, a haɗa masa maganin malaria. Haka kuwa aka yi. Bai farka ba sai da aka kira magarib. Kai tsaye alwala ya yi ya kama hanya zai fice. Ina za ka, mai kuɗi? Ya ce masallaci mana Umma. Ta ce ka yi a gida tunda ba ka jin daɗi. Ya ce na fi so in je masallaci Umma. Ta ce a dawo lafiya. Ya wuce yana amin. Yana dawowa ta riƙe hannunsa har kemis. Aka haɗa masa maganin malaria. Ta kashe 300 suka dawo. Ta kawo masa sauran tuwon da ta yi suka ci. Ta ba shi magunguna ya sha. Yana sallar isha'i wani baccin ya sake kama shi. Cikin dare ta ji yana ta rawar sanyi. Ko ina jikinsa rawa yake yi. Ta kwaso duk tsumman zannuwanta ta rufa masa, amma a banza. Haka suka kwana zaune.
To masu sauraro.